Shiri na musamman da muke kawo muku daga nan gidan Radio Vision FM a Abuja. Watsa shirye-shiryensa akan wato mita 92.1. Wannan shiri muna kawo muku shi musamman domin duba yadda zaɓe yake gudana, wato zaɓen gwamnoni da ake gudanarwa da kuma 'yan majalisun jihohi a jihohi 28 na Najeriya. Kamar yadda masu sauraron mu akai-akai suka sani, a gidan rediyon Vision yana da tashoshi a jihohi kamar bakwai baya ga Abuja a arewacin Najeriya. Za mu leƙa waɗannan jihohi daga abokan aikin mu ji yadda zaɓen ya gudana, sannan kuma za mu yi ƙoƙarin duba wasu sassan Najeriya mu ga a can ma yaya zaɓen yake tafiya. Sunana Abubakar Kabir Matazu, tare da ni a filin namu na musamman akwai Malam Muhammad Sale mai sharhi kan al'amura na yau da kullum, sai kuma Malam Nasiru Gwangwazo, ɗan jarida mai sharhi kan al'amura na yau da kullum. Akwai kuma Shu'aibu Mungadi, wanda shi ma ɗan jarida ne mai sharhi kan al'amura na yau da kullum. To malamai, sai in ce barkanmu da saduwa a wannan zaure na musamman da aka shirya domin wato duba yadda zaɓe yake gudana a jihohi na 28 da ake gudanar da zaɓe yau a Najeriya, wato domin zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisun jihohi. A sanin kowa ne cewa an yi zaɓen shugaban ƙasa kamar makonni 2 da suka wuce, kuma a lokacin hukumar zaɓe ta amsa cewa an samu kurakurai a wasu wurare a yadda ta tsara tafiyar da zaɓen da kuma haɗa sakamakon shi. Daga bisani aka ɗaga wato shi wannan zaɓe na gwamnoni daga sati ɗaya domin hukumar ta ƙara shiryawa. To ba ita hukumar zaɓe kaɗai ba, akwai wasu matsalolin da kuma aka ambata waɗanda ake ganin su ma suna kawo ayar tambaya a game da sahihancin zaɓe. Waɗannan matsaloli kuwa sun haɗa da wato rashin yadda tsakanin 'yan siyasa, kamar kusan kowa yana ganin in ba ya bi dabarun ya buɗe don shi sosai ba, to ba ƙuri'u ne kaɗai za su kai shi ga nasara ba, saboda idan shi mutum yana ƙoƙarin neman goyon bayan jama'a, watakila abokin hamayya shi yana amfani da wasu hanyoyi da aka ce sun haɗa da amfani da kuɗi, duk da yake ana cikin matsalar ƙarancin kuɗi yanzu a Najeriya saboda canjin kuɗi da aka yi. An ba da rahotannin cewa an riƙa ba da kayayyakin hasafi da suka haɗa da tufafi da kayan abinci, wasu wuraren ma har da kuɗin. Yanzu da aka zo wannan rana, mutane sun sa ido su gani ita hukumar zaɓe gyare-gyaren da ta ce ta yi sun yi tasiri yadda zaɓen zai zama karɓaɓɓe. Sannan ita kuma su kuma 'yan siyasan sun yi abin da ya kamata su yi wajen kwantar da hankalin wato magoya bayan su yadda za a yi zaɓen nan cikin lumana ko kuwa. Malam Abin Sale, mun fara samun wato rahotanni daga abokan aikin mu daga wasu jihohi kamar Kano, Kaduna, Sokoto, Katsina da sauransu, kuma za a iya cewa bai ɗaya, za a iya cewa a mafi yawan wurare ana gudanar da zaɓen lami lafiya, amma kuma an tashi da matsaloli a wasu wurare inda aka ba da labarin ko dai kayan aikin zaɓen ba su iso da wuri ba, ko kuma sun iso amma wasu 'yan banga ko matasa waɗanda ba a tantance ko su waye ba sun yi ƙoƙarin tarwatsa mutane daga rumfunan zaɓe domin kada a yi zaɓen a wasu rumfunan. A jihar Katsina ma an ba da labarin cewa har 'yan bindiga masu sata mutane da sun fito daga daji a ƙaramar hukumar Batsari, amma dai an samu an fatattake su kuma an ci gaba da gudanar da zaɓe. A bari mu fara da tambayar ka, ya za ka auna wato yadda ake tafiya da shi wannan zaɓe da zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa? Kana ganin an samu ci gaba?
To na farko, zaɓen gwamnoni zaɓe ne wanda yake kusantar jama'ar ƙasa wannan jiha ɗin, yanda mutane suke soyuwa ga san su ga gwamnansu a ɗan takarar shi ne ci zaɓe, to za ka ga ya fi tsanani akan zaɓen shugaban ƙasa. Kuma bugu da ƙari, kamar yadda ka ce, wato wasu yankuna mafi yawa an samu shigowar kayan aiki akan lokaci, wasu kuma wanda 'yan ƙalilan ne an samu jinkirin shigowar kayan aiki zuwa a mazaɓin da aka buɗe su ƙarfe 8:30, domin masu kada ƙuri'a a wasu jihohi, kamar yadda rahotanni suke nunawa, sun fara tururuwa zuwa wato cibiyar kada ƙuri'a, wato rumfunan zaɓe, tun ƙarfe 7 na safe, wasu kuma sun je kan lokacin nan. To kaga mutane sun himmatu, mutanen da suka fito kuma ya linka adadin da aka samu a zaɓen shugaban ƙasa, musamman a jiha irin ta Kano.
An samu tururuwan masu kaɗa ƙuri'a, kuma sun himmatu sun tsaya tsawon lokaci su tabbatar da cewa ko rana ko zafi ba zai hana su ba su kaɗa ƙuri'arsu su zaɓi wanda suke so. Don haka ina gani gaskiya an ɗan samu ci gaba ta ɓangaren wannan fitowar mutane da kuma wato yanayin zaman lafiya. In banda ɗaiɗaikun wurare rumfunan zaɓe, ina tsammani ba a samu wasu tashe-tashen hankulan da za a ce zaɓen wannan rumfar an soke shi. Har zuwa yanzu ba rahoton da yake nuna haka.
To a ma Nasiru Gwangwazo, na ga ka da kofatin ɗazu kana ta bin diddigin abin da ke faruwa a wurare. Na ga kamar a jihar Kano an ba da labarin an kama wato shugaban kamfanin sufurin motoci na gwamnatin jiha bisa zargin cewa ya yi sufurin ko safarar 'yan banga masu yawa domin su shigo a yama zaɓe a wuraren da kila ake ganin jam'iyyar ko kuma jam'iyyar gwamnati ta APC da ke mulki a Kano kila ba za ta samu goyon baya sosai ba. Ko za ka mana ƙarin haske akan wannan?
To kamar yadda muka samu bayani kuma har wasu kafafen yada labarai su ma sun ɗauka, akwai wata mazaɓa ta mayanka a nan yankin Ƙofar Mazugal da ke cikin birnin Kano. A nan ne aka ba da rahoton cewa shi wannan shugaban hukuma mai suna Bashir Nasiru Aliko Koki ya ɗebi mutane ya je da su wannan mazaɓa, kuma ake zargin ya haifar da tashin tashina a wannan gurin, inda jami'an tsaro nan da nan aka kira su suka zo kuma suka yi ƙoƙari suka didi yanda za su yi suka hana abin da aka yi niyyar yi ko kuma ake zargin an yi niyyar yi na aikata ta'asa ko kuma ta da hankalin masu kaɗa ƙuri'a, inda har ma ga hotuna nan sun fara bayyana ne yanda aka kama shi da yanda aka kwantar da su a ƙasa da yanda aka ɗora su a mota aka kama shi shugaban hukumar da tare da yaransa guda uku. Sannan kuma an ce akwai waɗanda ya tafi da su sun fi mutum 200 duk sun gudu. Amma dai yanzu dai a bisa bayanan da aka samu suna hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano kuma suna ci gaba da bincike.
To a Shu'aibu Mungadi, bari in ce bari kaɗan ba mu bayanin abin da ke faruwa a yankin arewa maso yamma kenan. Ina ce arewa maso yamma ana nufin kusurwar Sokoto, Zamfara da Kebbi. Don na san Sokoto ko zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dattawa da aka yi ba a ba da sakamakon wasu mazaɓun ba saboda zargin an yi ba daidai ba, kuma ba wai hukumar zaɓe ce ta yi kuskure ba, 'yan siyasan ne ake ganin siyasa ta yi zafi a wasu rumfuna a wancan zaɓen, an je an 'yan banga sun je sun tarwatsa mutane sun hana su zaɓe. A wannan karan ma na ga rahotanni suna cewa an samu irin waɗannan abubuwa jefi-jefi, wasu lokutan kafin ma wato mutane su taru su yi zaɓen an ma je an faffasa akwatunan zaɓe a wasu rumfunan zaɓe. Ya lamarin yake a Sokoto?
To wannan yanki dai na arewa maso yamma, wato daga cikin jihohi bakwai, jiha guda ce kawai ke da gwamnan da ke neman tazarci. Sauran jihohin
Tazarce ko kuma maimai? Idan an ce tazarce a yawanci a Najeriya ana nufin kamar ka gama wa'adinka kuma kana neman ka ƙara da na wani. Wato yayi wa'adin mulki ɗaya zai maimaita kenan.
Eh to kamar za a ce haka kenan, shine kawai gwamnan da ke neman ya maimaita wa'adinsa, wato shine gwamnan jihar Zamfara. Amma sauran gwamnonin duka guda shida kowanne zai tafi ne, kuma kowanne yana fafutukar yadda zai ɗora magajinsa da kansa. Wannan shi yasa aka samu kikikaka sosai wajen takarar, domin a jihohin duka za ka sami 'yan takarar waɗanda ke adawa, za ka ga ko dai wani yana da ubangida mai ƙarfi ko kuma shi kansa yana da ƙarfi. Kamar abin da ke faruwa a jihar Kebbi, kaga ɗan takarar da ke takara a APC wato yana da goyon bayan gwamnatin jiha mai ci ta APC, shi kuma na PDP yana da ubannan gida waɗanda ke da ƙarfi a siyasa a jihar Kebbi, wato su Sanata Adamu Aliero, wanda a halin yanzu ma su ne suka lashe Zaɓe a jam'iyyar su da aka yi kwanakin baya. A jihar Zamfara kuma akwai Dauda Lawal, wanda mai ƙarfi ne ƙwarai a siyasa a Zamfara, kuma shi kaɗai gayya ne
a jam'iyyar
PDP, wanda yake fafatawa da gwamna mai ci yanzu wanda ke so ya sake maimaitawa. Shi yasa takarar jihar Zamfara take da tsauri ƙwarai, kuma ana kikikaka sosai, kowa yana ƙoƙarin yadda zai turmuza.
Amma ya zaɓen yake gudana? Za a iya cewa a bai ɗaya ana yin shi lami lafiya ko ana samun hargitsi nan da can?
Eto, wato duka jihohin gaba ɗaya da safe-safen nan da aka fito, ko ina muna samun rahotannin cewa an fara zaɓen lami lafiya. Hukumar zaɓe wannan karon wato ba a ci gyaranta ba ko kaɗan, domin duk shirye-shiryen da ta yi alkawalin za ta yi, ba jiha ɗaya da muka samu inda aka ce hukumar zaɓe ba ta kawo kayan aiki ba ko ma'aikatanta ba su bullo cikin lokaci ba. Kuma an fara zaɓen nan lami lafiya, amma abin da ya faru a Zamfara da Katsina shine an tsorata mutane masu zaɓe da cewa idan suka fito akwai 'yan bindiga waɗanda su tarwatsa su. Wannan yasa da yawa a ƙauyukan da ake da matsala ta tsaro masu zaɓen ba su samu fitowa sosai sosai yadda ake so ba. A jihar Sokoto dai kowa ya sayar da siyasar jihar Sokoto ta kaya, domin zaɓen da ya gabata ma ba a samu faɗin wato sakamakon zaɓe ba, saboda an yi wato kare jini biri jini ne tsakanin jama'iyyun biyu, domin jama'iyya mai ci ce ta PDP da jama'iyyar APC wadda ke da shi ma wani zakakurin ɗan siyasa.
Wato in ka ce kare jini biri jini, ba wai an zub da jini ba, amma a wato jayayya ce ta yi zafi.
E, dama shi Bahaushe in an ce kare biri jini ya san cewa wato an yi murtuku ne, kuma kamar ba wanda ya kada wani, domin ba a ma iya faɗin sakamakon zaɓe ba. A halin yanzu nan duk da wannan abin da ya faru a can baya a jihar Sokoto, mun ji har yanzu hayakin nan da ya tashi can baya ya hana aka faɗi sakamakon zaɓe, to har yanzu akwai hayaki ƙwarai, amma dai ba mu san macituwo ba domin ba a kai gaba ta faɗin sakamakon zaɓe ba. Amma dai duka idan abin da ya faru shine da ranan nan daidai lokacin da ake tunanin za a fara ƙyarga wato ƙuri'un da aka samu na runhuna, to an samu rahotanni da yawa na wasu ɓata gari da suke zuwa su farma wato runhuna domin su ɓata tsarin da aka yi, ko kuma su kwashe ƙuri'un ko su lalata zaɓen da aka yi.
Kamar an ba da labarin fasa akwatuna da kuma lalata ƙuri'u musamman a wasu rumfuna a jihar Kano.
A jihar Kano an samu, an yi samu irin wannan, a jihar Zamfara ma an samu irin wannan, a Talata Mafara da wasu garuruwa, a jihar Kebbi ma an ɗan samu irin wannan, amma rumfa ɗaya ce muka samu rahoton ta a can kusan yankin Zuru ɗin nan. To amma duka sauran jihohi ba inda aka sami wata matsala ta a zo a gani face jihar Katsina da Kano da Zamfara.
To Malam Mamun Sale, na ga a jihar Kaduna misali, gwamnan jihar Kaduna mai barin gado Malam Nasiru El-Rufa'i, rahotanni sun ce sai da ya shafa awoyi a kan layi yana jira kafin a iya kaɗa a ƙuri'a shi. Idan aka duba matsalolin da na ji suna tasowa, yawanci sun danganci tsaro, kuma wasu mutanen da na yi magana da su a wasu jihohin suna nuna wato ba a tura jami'an tsaro wadatattu ba. Wannan shi ya ba da dama ga wasu matasa an dubi ɗan takara wata mazaɓa ko wasu rumfuna yana da goyon baya, sai a je a yi ƙoƙarin tarwatsa mutane kar su kaɗa ƙuri'ar ma balle a ce ya samu wannan ƙuri'u. A Kano an ce an tura ƙarin jami'an tsaro, ina ga kamar 8,000, 18,000 ake magana, amma wani da ne magana da shi ya ce min gaskiya a wasu wurare za ka gan su da yawa, amma a wurare da yawa kuma mazaɓu da yawa za ka ga babu jami'an tsaron ko kuma ɗaiɗaiku ne wanda ba sa iya su hana su matasan da suke zuwa su yi ƙoƙarin tarwatsa mutane ko ɓata kayayyakin zaɓe yin abin da suke son su yi.
To gaskiya ne, wato lamarin tsaro ya ɗan soye wa wannan zaɓen gwamnoni cikas. Kamar jihar Kano akwai adadin yawan 'yan sanda da ya dace a samu a wannan jiha, saboda tana cikin ɗaiɗaikun jihohin da ake yi mata harsashin cewa rikici zai barkewa.
Saboda gwagwagwa da yake tsakanin 'yan takarkaru manya guda biyu. To hukumar 'yan sanda ta tarayya, wato Inspector General 'yan sanda, ya yi tsari mai kyau, ya tura ƙarin 'yan sanda masu ɗimbin yawa wanda za su kula da zaɓen gwamnoni na Kano. To amma watakila inda aka samu ɗan almundahana ko aka samu cikas, wato wajen rarraba 'yan sandan akan wannan ya je wuri kaza, wannan ya je wuri kaza, wanda wannan kuma shiri ne na cikin gida na Kano State Command na 'yan sanda. Amma dai hukumar 'yan sanda ta tura jami'an tsaro masu ɗimbin yawa domin su tabbatar da cewa an yi zaɓe a lafiyayye kuma ingantacce a Kano. Bugu da ƙari kuma, yadda na samu rahotanni kan cewa hatta sojoji an bazo su a cikin birnin Kano, suna kaiwa da komowa, suna kara kainan duba rumfunan zaɓe da kuma masu hankoran sayan ƙuri'a. Nan ma akwai sojoji masu yawa. To amma ni tsoro na shine ƙauyuka ba na kusa da birnin Kano ba, ƙauyuka na nesa da birnin Kano, wanda yake kama a ce Gabasawa ko wani wuri makamancin haka, an kai wadatattun 'yan sandan da za su iya daƙile duk wani tunziri da ake tunani zai iya faruwa. Wannan ita ce babbar illa, saboda rahoton da ake samu yawanci daga cikin ƙwaryar birnin Kano ne. Amma har yanzu ni dai ban samu rahoton da yake nuna cewa ga yanda aka yi zaɓe a ƙauyuka na jihar Kano, local government local government, kamar wajejen su Gwarzo, kamar wurare irin su Ƙaraye.
To nan gaba kaɗan cikin shirin za mu yi ƙoƙarin taɓo wasu da suka shaida zaɓen. A misali, na san abokin aikin mu Aminu Dahiru yanzu haka yana ƙaramar hukumar Madobi, inda can ya kaɗa ƙuri'a, kuma ɗazu na gamin gadi suna tattaunawa da shi. Ma Nasiru Gwangwazo, mun ɗan taɓo a arewa, musamman arewa maso yamma. Arewa maso gabas yanki ne kuma da misali jihar Borno mun san an yi fama da matsalar tawaye na Boko Haram. Kuma na yi magana da wani yake ce mutane da yawa gaskiya sai dai sun riga sun rabu da mazauninsu ko kuma sun yi gudun hijira, amma wasu suna komawa su je su kada ƙuri'a sannan su fito. A jihar Adamawa, ta wato jihar asalin abin haihuwar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, nan ma wani wuri da ake ganin za a fafata sosai. Amma ina so zan so mu gaya masu sauraron me ke faruwa a sauran sassan Najeriya, musamman a yankin tsakiyar arewacin Najeriya da ake ce Middle Belt zuwa ga kudu maso yamma da kuma kudu maso gabas.
To gaskiya kamar bayanan da ake samu a yankin arewa ta tsakiya, babu wasu rahotanni da suka nuna tashin tashina ko tashin hankali na iya faruwa har kawo yanzu. Domin abin da na lura da shi shine kamar in kai la'akari da yanda aka tura jami'an tsaro bisa yankuna, yankin kamar arewa ta gabas da yankin kudu ta gabas an fi tura jami'an tsaro da yawa. In kai la'akari da yanayin yadda 'yan sanda suka wannan, kuma in ka ba wani abin mamaki ba ne hakan, domin yankuna ne waɗanda suke fama da matsala ta ta'addanci. Akwai waccan ƙungiya ta IPOB a yankin kudu maso gabas, wacce an riga an ayyana ta a duniya da ƙasa a matsayin 'yar ta'adda. A yankin arewa maso gabas nan ma yanki ne wanda yake akwai ƙungiyar Boko Haram da ISWAP, wanda su ma an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Saboda haka jami'an tsaro ba su yi wasa ba. Kuma akwai wani tsari da aka yi a wannan zaɓen. Kowace jiha bayan an tuttura jami'an tsaro zuwa rumfunan zaɓe, sai kuma aka kafa kamar wato tawagar jami'an tsaro na musamman na kota kwana, wacce take ta ƙunshi da sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense da sauran dai jami'an masu kayan sarki, suna kewayawa yankuna-yankuna na tsaro.
na kota kwana,
Kuma ma'ana yanzu kaga yanzu kama abin da ya faru a waccan mazaɓa ta Masaka a Kano, ai akwai jami'an tsaro a gun, amma ba su da yawan da za su iya hana abin da aka je a yi a wajen. Wannan tawagar me ya zagayawa tana yawo, kamar yadda muka samu rahotanni daga wakilanmu, su ne suka je suka tsinkayi wajen suka iya maganin wannan matsala. Saboda haka wato ana samun abin da ake cewa reinforcement. Da zarar an ji labarin cewa ga wata matsala ta taso, to nan da nan sai wannan tawagar da aka kakkasa su wanda za su dinga kewayawa, su ba a buɗe suke ba, sai su tsinkayi wannan wajen. Inda buƙatar ma a ƙara jami'an tsaro, dama an tanadi kuma wasu a ajiye, sai kuma a tura su gurin. Kaga yanzu in ka duba kamar a jihar Imo, An ba da rahoton an sami tashin tashina a wasu gurare, kama a jihar Legas ma an cikin yanzu shi ma an fara samun irin waɗannan rahoton nan. Anambra ma an samu, hatta ita kanta jihar Ebonyi ita ma akwai rahotannin cewa wasu suna ƙoƙarin ana cikin yin zaɓe su je su tada rigima a guraren. Wato dabarar da aka fahimci suke yi shine ba sa bari a irga sakamakon zaɓen. Ƙoƙarin da suke yi shine ana cikin yin zaɓen sai zo su hargitsa wajen. Saboda idan suka bari aka riga aka irga sakamakon zaɓe aka ɗora shi akan wannan BVAS ɗin, shikenan ya tafi. Ita kuma INEC kamar akwai alamun ta gyara kuskuren da ta a zaɓen shugaban ƙasa, domin a yanzu kafin mu shigo wannan studio ɗin, rahotanni sun zo daga hukumar INEC cewa an ma riga an fara ɗora sakamakon zaɓen. Duk inda aka gama, ana gama irgawa daga kan wannan akwatin kawai ana tura shi kan wannan na'urar.
Sai dai daga baya a zo a yi raskwana a ga wane ne ya fi samun ƙuri'u bai a jiha da sauransu.
Yawwa, sai an haɗa gama haɗawa, an haɗa collation ko na ɗan majalisa ko na gwamna, sannan sai a faɗi cewa, amma sakamakon da yawan mutane yanzu ma su iya ganin sa a bisa yanayin yadda abubuwa suke tafiya. To dabarar da suke yi yanzu shine kafin a gama zaɓen sai su je su tada hautsini a gwan in suka san ba su da ƙarfi a guraren.
Na gane. To Sha'ibu Mungadi, wato kamar yadda shi ma Nasiru yake bayani kuma muka yi bayani tun farko, wato wata dabara da 'yan siyasa ko wasu 'yan siyasa suke amfani da ita shine amfani da ƙarfi ko amfani da 'yan banga su je ko dai a hana yin zaɓen su tarwatsa masu son kada ƙuri'a, ko kuma in an yi zaɓen kuma kafin a tura sakamako kuma su yi ƙoƙarin su katse hanzarin wannan sakamako da aka tattara. To wani abu kuma da na ji ana ambato kuma shine maganar amfani da kuɗi. Duk da yake ana fama da ƙarancin kuɗi tsaba da za a yi ba mutane kamar a ƙasa, to amma kuma rahotanni suna nuna kamar da yadda aka yi a zaɓen shugaban ƙasa, a wannan zaɓen ma an riƙa raba mutane kayayyaki kamar atamfofi da shadda haka da kayan abinci, a wasu wuraren ma har da kuɗi. Wasu kuma ta bayan fage ake zuwa a yi magana a ce in ka kaɗa mana ƙuri'a ga abin da za mu baka. Wani ma an ce sai an tada ƙuri'a sai mutum ya nuna hujja cewa lallai ga jam'iyyar da ya jefa wa. Maganar cin hanci da rashawa, maganar amfani da kuɗi a zaɓe, ga alama da ƙarfi, abubuwa ne waɗanda in ma ana samun ci gaba, wasu masu bibiyar al'amura suna ganin kamar ci gaban kalilan ne, wato ta fannin rage amfani da kuɗi a siyasar Najeriya da kuma rage amfani da ƙarfi.
Wato kada mu manta cewa 'yan Najeriya sun ɗauki lokaci cikin mawuyacin hali, musamman daga 2015 zuwa yau, wato hawan shugaba Buhari kenan. Abubuwa da yawa na jarabawa sun faru a ƙasar nan. Misali, mun san an yi wato gurguncewar tattalin arzikin ƙasa wanda ake ce ma recession, wato wata tamowa da ta samu tattalin arzikin duniya baki ɗaya wanda shi ma ya shafi Najeriya. To ana fama da wannan tamowa ta tattalin arziki kuma sai ga matsalar ciwon corona ya zo. Wannan cuta ta corona ita ma ta ƙara da gargaza abin da ya rage na daga tattalin arzikin ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. To ana haka kuma sai aka yi rashin sa'a, ana samun zarge-zarge na cin hanci da rashawa, wato da satar fitar hankali da ake yi. An buga wasoso ga abin da ya ɗan rage na daga tattalin arzikin ƙasar nan, wanda ya jefa Najeriya, talakawan Najeriya wato cikin ni'asu. To abin da ya rage matalaka shine ya je kasuwa ya ɗan gwada ɗan kasuwancinsa, ya je gona ya ɗan gwada noma. Sai aka samu matsalar tsaro, ita ma ta zo ta hana waɗannan abubuwa ɗin. To gwamnati bata tanadi komi ga talaka ba. Rashin tsaro ya hana talaka neman na kansa, sai aka samu talauci ya zo ya yi katutu ga jama'a. Akwai 'yan takara waɗanda idan ba kuɗi suka yi amfani da shi ba, ba wata hanya a duniya da za talaka zai yarda da su har ya sake ɗaukar ƙaddara ta koma zaɓensu. Akwai 'yan takarar da duk wanda suka kawo Domin ya gaje su ko su ɗaure masa gindi, jama'a ba za su yarda da shi ba, saboda ganin cewa shi ɗin ma bai kyautata ma mutane ba, kuma ya buga ta'asa ga dukiyar al'umma. To waɗannan abubuwan su suka sa jama'a ga su cikin mugun hali na talauci, kuma ga aka zo yanzu da gab da zaɓen nan aka ƙirƙiro wani tsari na riƙe kuɗi ko canjin kuɗi wanda ya ƙara durme al'amari. Wannan abin ya sa talaka ya shiga wani hali na bai san yadda zai da rayuwarsa ba. Don haka idan ka bashi taliya ko mudun shinkafa ko 'yan kuɗin da yake ganin suna isa shi cefane, to ko da yana kuka ne zai karɓi abin ya jefa maka haka nan koda da Allah ya isa. To wannan abin shine ya faru a jihohi da dama. Talakawa ba sa so, amma halin da suke ciki na matsin rayuwa ya sa sun karɓa. An gudun hijira fa waɗanda ke tsine ma gwamnati da, amma su aka zo yanzu ana ba su taliya da atamfa suna jefa ma gwamnatin nan da suke tsine ma. Kaga wannan abun ya da gani ba wai son ransu ba ne. Arewa ta gabas, ɗazu kayi maganarta, daga cikin gononi shida na wannan yanki, gononi huɗu duka masu son su koma ga kujerunsu ne. Don haka kiki kaka na wannan yankin yana da tsanani ƙwarai da gaske.
Kana maganar kamar jihar Bauchi da Gombe
da Yobe da Taraba da Borno.
Na Yobe haka to.
Na Yobe da na Borno ba a samu matsala ƙwarai ta kikikaka ba, kuma rahotannin da muka samu ba mu ji ma ana watsi da kuɗi ko amfani da dukiya domin dawowar waɗannan gononin biyu na Yobe da Borno ba. Amma da Bauchi da jihar Gombe, abin da ke faruwa, rahotannin da muke samu, akwai ƙazanta ƙwarai da gaske. Kusan fito na fito ne ake yi tsakanin gwamnonin masu son su zarce ko kuma su sake kashi na biyu da kuma waɗanda ke ƙoƙarin su tumɓuke su. Wato ana kashin kuɗi, ba wai gona mai ci kawai ba, a'a, dukkansu da jam'iyyun na PDP da na APC da na NNPP waɗanda ke da ƙarfi duka, gaskiya ana wasa da dukiya a wannan yanki, ana kuma wasa da hin ƙarfi sosai, musamman a jihar Bauchi da Gombe.
To madalla, masu sauraron wannan shiri na musamman da muke kawo muku akan zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da ake gudanarwa yau a jihohi 28 a Najeriya, za mu dan dakata mu dan sarara, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Idan mun dawo, za mu yi ƙoƙarin tuntuɓar wa wakilanmu da ke wasu jihohi domin mu ji menene ci gaba akan bayanan da muka samu tun da farko. Kar ku manta, muna tare ne da Malam Mamun Sale da Nasiru Gwangwazo da Sha'ibu Mungadi, ni kuma suna na Abubakar Kabir Matazu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai, ya ga riba ya ga tasgaro, ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su, game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗingin Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za je mu a cikin tashoshinmu na Bijin, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To Da shirin musamman kenan muke kawo muku daga nan gidan rediyon Vision FM mai watsa shirye-shiryensa a kan mita 92.1 a nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ko da yake a yau ba a zaɓen gwamna a Abuja saboda ita ba ta da gwamna, minista take da shi. Amma dai muna leƙawa jihohi 28 da aka gudanar da kuma ake gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun a jihohi. A yanzu haka kai tsaye muna tare da Malam Tahir Aliyu, a manajan gidan rediyon Vision FM da ke Kaduna, domin ya gaya mana ya zaɓen yake tafiya a Kaduna. Malam Tahir, kana jina?
Eh, ina jin ka, ranka daɗe.
To, ya zaɓen yake a Kaduna? Na san ɗazu an yi magana cewa an ɗan samu jinkiri a wasu wurare. Malam Nasiru El Rufai ma gwamna sai shi ma sai da ya daɗe a layi. Me yake faruwa?
Wato a wannan karan zaɓen za mu iya cewa a nan Kaduna abin ya yi armashi matuƙa. Domin idan muka kwatanta da zaɓen da ya wakana makonni 3, akwai ƙarancin fitowa da mutane ba su yi ba.
A wancan lokacin?
A wancan lokaci. To wannan karan kila ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta ɗan fahimci akwai wasu 'yan kurakurai wanda ta yi. Shi yasa wannan karan sai kuma yawanci mazaɓu gaskiya sun fito da wuri. Tunda wannan magana da nake maka, kama daga unguwar Rimi nan Doka, Gabasawa, yankin Rigasa, Kaduna ta Kudu, har wuraren su Cikun, har akwai wanda ya kira mai wakilinmu da ke ɗan guzuri ƙarƙashin ƙaramar hukumar Makarfi, wasu daga Kudan, daga Lere. Insha Allah rahotannin da ya zo mana ya nuna mana cewa jami'an hukumar zaɓe sun zo da wuri. Misali yanzu a Rigasa akwai mazaɓa, ina tsammani ita ce mazaɓa ta 10.
A nan cikin Kaduna kenan?
A nan cikin Kaduna, a ƙaramar hukumar Igabi, wanda Rigasa tana ɗaya daga cikin aka ce ward guda ɗaya wanda ta fi ko ina kowace ward a ƙasar nan yawa.
Yawan masu kaɗa ƙuri'a.
Yawan masu kaɗa ƙuri'a. To a wannan ward ɗin na Rigasa, don ana tunanin suna da mutane kusan ward ne guda ɗaya, amma ana tunanin suna da mutane sama da 30,000.
Na'am.
To wannan ward ɗin akwai wakiliyar mu Saudat Ibrahim Rigasa, ƙarfe 8:04 ta kira ta ce a halin yanzu ga ta tana ana gabda tana gabda za ta kaɗa ƙuri'a. An ka ce to ai sun ce ƙarfe 8 ne da rabi, suka ce a ai 8 ne, ka'ida 8 ne aka za a fara. To dai bai kai ƙarfe 8:30 ba, insha Allah ita Saudar Rigasa ta kaɗa ƙuri'anta a Rigasa. To kaga idan muka kwatanta da makonnin da ya wuce, za mu ga wannan lokaci an samu nasara. Sai dai kamar yadda ka ambata ne, a wasu 'yan mazaɓu kamar na Marnona, inda shi gwamnan jihar Kaduna mazaɓarsa, an samu ɗan tsaiko na rashin fitowar mutane ne. Don akwai a nan Tudun Wada ma akwai inda aka ce wai su jami'an ne suke jiran mutane su zo su kaɗa ƙuri'a saboda ɗan sauye-sauyen da aka samu na canjin mazaɓu. So sai abin ya zama mutane sun ɗan ruɗe.
To a Malam Tahir, a wasu jihohi mun samu labarin wasu 'yan banga zan ce, ko kuma wasu waɗanda ba a tantance ko su waye ba, sun je sun yi ƙoƙarin tarwatsa mutane daga wasu rumfunan zaɓe, a wasu wurare kuma an faffasa a akwatunan zaɓe. A Kaduna babu labarin irin wannan?
A'a, babu labari. Mu dai a yanzu ba wani labarin kwatankwacin haka. Sai dai abu ɗaya ne wanda ya ɗan damu al'umma, shine ɗan abin hasafin nan da ake bayarwa na taliya.
Wa ke bayarwa?
Wasu jam'iyyu ne.
To.
A wasu jam'iyyu ne tsakaninsu ne suke bayarwa. Don wannan al'amarin kusan kowace jam'iyya tana haka.
To.
A yanda ɗan binciken da muka yi.
Na'am.
So sukan ɗan ba da abin hasafi taliya da 200, 500, 1,000. To a wannan ne misali abin da ya faru kenan a yankin Tudun Wada. Sai ka'ida idan kika zo zaki zaɓen, sai aka ga mata suna shiga wani gida kusa da wannan mazaɓar. To idan suka fito sai su fito da taliya da wasu 'yan abubuwa a hannu. Daga bisani idan kika zo kika kaɗa ƙuri'anki, sai kuma ki koma can gidan. Ashe abin da ake bayarwa kuɗi za a baki a wancan gidan. In kika zo kika kaɗa da alƙawarin cewa sai an ga kin kaɗa tukuna, sai ki zo a baki ragowar alƙawarin da suka miki, kila taliya da wani abu.
To a Tahir, na kamar yadda na ka ambata cewa kamar mutane sun fi fitowa, sun fi turuwa a wannan zaɓen fiye da zaɓen shugaban kasa. Shin ƙarfin gwiwa ne mutane suka samu daga hukumar INEC da ta ba da tabbacin cewa ta gyara kurakuran da ta yi, ko kuwa a takarar ce ta yi zafi, manyan 'yan takara ne ake da su a Kaduna da ya sa mutane da yawa suka fito?
Eh to, zan iya cewa kusan haka, kamar takarar ce ta yi zafi, saboda jama'a suna kallon ai zaɓen gwamna da 'yan majalisun jiha sun fi kusa da al'umma. To jama'a akwai sun kagu, wasu suna so su ga cewa a'a, su fa dole ne sai sun biya ma kawunansu abin nan da suka sa a zuciyarsu za su yi. Wasu kuma suna ganin a'a, su suna so ne a ci gaba da irin wannan tafiyan. To sai aka dana samun tsakanin su. Wannan shine makasudin da yasa yawanci jama'a a zaɓen shugaban kasa ba su fito ba, amma suka ɗauki ƙudurin cewa a wannan karan, saboda ganin gwamna ai ya fi kusa da su da 'yan majalisun jihohi. Sai kuma takarar kuma sai ta yi zafi tsakanin waɗannan 'yan takarkaru mutum biyun nan. Abin ya yi zafi tsakanin su.
Wato to kana nufin akwai 'yan takara ba biyu ba ne kaɗai, jam'iyyu nawa ne suke takara a Kaduna?
Eh, akwai jam'iyyu da yawa, akwai jam'iyyu waɗanda dai suke jama'a suka san su, a kusan mutum huɗu ne ko biyar, amma takarkarin ya fi zafi tsakanin jam'iyyu biyu.
Amma Malam Tahir, yaya sha'anin tsarin tsaro yake a zaɓe Kaduna?
Akwai rahoton da Yusuf Dan Guzuri ya turo mana daga ƙaramar hukumar Makarfi, ya ce min a inda yake wannan mazaɓar babu wani jami'an tsaro guda ɗaya. To amma su masu zaɓen su ne suka yi kansu ƙiyamun laili, suka tsara yadda abin zai kasance. Mata ga inda suke, ga layinsu, in ma a matan ma kuma suka ƙara rabawa, in kina da wani ɗan lalura, kila juna biyu ko shekaru, ke ma kuma akwai ɓangaren ki. Sannan maza kuma su ma haka, dattawa da sauransu da yara. So tsakaninsu ne suka yi wannan, amma ya ce tun da aka fara har zuwa ƙarfe 2 rana shi bai gama jami'an tsaro guda ɗaya ba.
Akwai yankunan da ke da ƙalubalen tsaro a jihar Kaduna irin su wajajen Birnin Gwari da sauransu.
Kuma cikin
Ya kuka ji zaɓe a can? Zaɓe ya an yi zaɓe ko ina, ko kuwa akwai wuraren da saboda matsalar tsaro ba su samu yin wannan zaɓen ba?
Akwai kwanakin baya an samu ɗan hatsaniya a ƙaramar hukumar Zangon Kataf, inda yan satin da ya gabata ne ma aka cire musu dokan zirga hana yawo. Ina tsammani satin da ya gabata ne. To cikin ikon Allah yau an yi zaɓe a wannan yanki. Kuma kamar yadda wakilinmu Kajuru ya kira ya nuna mana cewa an yi zaɓe lafiya lau, babu wani hatsaniya. Haka kuma yanki na Birnin Gwari, a dai cikin garin Birnin Gwari, rahotannin da ke zuwa mana babu wani matsala, jama'a sun yi zaɓe kuma ana sa rai ba a yanzu ana gauda ma a gama zaɓen.
To madalla, Malam Tahir Aliyu daga Kaduna, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla, samun gode ƙwarai.
To madalla, Malam Mamun Sale, kaji bayanin da shi Tahir ya kawo daga Kaduna cewa duk da yake takara ta yi zafi tsakanin manyan jam'iyyu biyu da za a ce kenan, wato jam'iyyar da ke mulki APC da kuma babbar jam'iyyar adawa kenan ta PDP, alama mutane sun haɗa kai kuma babu tashin tashina kamar dai yadda ake so a zaɓe ya gudana, wanda kuma in sakamako ya fito ana sa ran cewa ba za a samu jayayya ba. A Sha'ibu Mungadi, na ga kana ƙoƙarin taɓo wasu wakilan, saboda haka bari in je ta bakin Man Nasiru. Na ji an ce a Kano fa wato wasu da suka zo suka riƙa tarwatsa mutane, har sun haɗa ma da wani ɗan jarida wanda aka sassara aka kai shi asibiti. A zaɓen baya da aka yi ma an samu irin wannan matsala ta 'yan sara suka, wanda kuma kwanakin baya ne kaina da na ratsa ta Kano a kan hanya ta zuwa wani wuri, irin da fefe mutanen da na gani da irin makaman da na gani a hannunsu ya sa lallai na yi tararradin cewa anya za a yi zaɓen nan a wani lafiya a Kano.
E dama ka san kamar duk masu sharhi da nazari da kula da al'amuran da suke faruwa a wannan zaɓe da ya gabato Najeriya sun yi magana cewa jihar Kano tana cikin jihar da ake da fargaba a kanta.
Na matsaloli za su iya faruwa, kamar jihar Legas ne.
Kuma take da muhimmanci a zaɓen ƙasa gaba ɗaya saboda ta fi kowace jiha yawan jama'a.
Yawwa, kamar jihar Legas ce, ita ma tana cikin jihohin da ake da fargaba a kanta saboda bambancin ra'ayi da kuma muhimmancinta a ƙasar. To don haka ba abun mamaki ba ne dama ka sami irin wannan. Shi sa ake ta faɗa, ake ta kira cewa a tashi tsaye a tabbatar da cewa an sa idanu kuma an ɗauki matakan da za su hana matsalolin da ake tsammani ko ake hasashen za su iya faruwa. Gaskiya ne, kamar yadda masu sharhi suka yi ta faɗa da kuma rahotannin da muka yi ta samu a zaɓen nan gaba ɗayansa, kusan an samu an fito zaɓe da wuri gaskiya, amma akwai zarge-zarge da yawa na rabon kuɗaɗe da aka dinga yi. Akwai waɗannan zarge-zarge, kuma akwai guraren ma da kamar yadda na samu wasu rahotanni, wato mutane ba su fito yadda ya kamata ba. Wato za ka je ka tarar ma da jami'an zaɓe suna zaune suna jira mutane zo su kada ƙuri'a, amma kuma wasu guraren za ka ga da jama'a an yi cincirindo. Ko shi gwamnan jihar Kaduna, kamar yadda ne magana da wani wakili, ya ce min ba wai ya shafa awoyi ba ne a kan layi saboda matsalar na'ura ko matsalar rashin zaɓe da wuri ko na ba, a'a, kawai shi ya yanke shawara ne zai bi layi kamar yadda kowa zai bi layi. Saboda haka sai je shiga cikin layi, kan a zo kansa shine ya ɗauki wannan tsawon lokacin. Ba wai wata matsala ba ce ta ja wannan abin, shine ya ga dama ya haka. Wanda yawanci zaka ga masu manya waɗanda suke zuwa, wanda ake cewa VIPs, in sun je kada ƙuri'a ai ana ba su dama ne, suna cikin mutane na musamman, za a ba su dama su kada ƙuri'a su tafi. Ba ma wai shugabanni ba, hatta 'yan jarida sau da yawa ko ma'aikatan lafiya, in sun je za su ce muna da aiki a gu kaza. In suka nuna shaidar su ana iya ba su dama su kada ƙuri'a sai su tafi. In suka tafi shikenan, sai kuma a ci gaba da zaɓe.
To madalla, to yanzu kuma bari mu leƙa jihar Kebbi, inda yanzu haka muke tare kai tsaye da Malam Umar Afanda, wanda abokin aikinmu ne da shi ma ya zagaya domin ya ba mu ƙarin haske a game da yadda zaɓen ke gudana. Malam Umar Afanda, da ina da ina ka zagaya, kuma waɗanne rahotanni kake samu daga sauran sassan jiha?
Eh to, da farko dai na zagaya cikin garin Zuru a gaba ɗaya, tun daga 'yar ƙasa, bangwarori da shiyar fada da sauransu, inda na gaza na wuto har zuwa Riba a waje da kuma duk wurare da ake jan kuri'a, inda har da ma wuraren da 'yan gudun hijira suke.
Na'am. To me ka gani?
To gaskiya zaɓen yana tafiya a tsarin halin ba matsala komai, kuma abin da ya zo wanda ya saba ma zaɓen da ya gabata shine a wancan zaɓen da farko an samu 'yan matsaloli na rashin zuwan turawan zaɓe da wuri da kuma rashin kayan aiki, amma wannan zaɓen da wannan karon gaskiya ba a samu irin wannan ba, kuma an fito da wuri-wuri aka gudanar zaɓen. Kuma ita wannan na'urar ta BVAS wanda ke tantance masu jefa kuri'a, gaskiya wannan karon ba abin da aka samu matsala dai wuraren da muka zagaya.
To a yanzu a naka tunanin ko kuma abin da ka gani, kana iya cewa an samu ƙaruwar yawan masu fitowa su kada ƙuri'a idan aka kwatanta da zaɓen shugaban ƙasa, ko kuma abu ne da sai dai an tsaya an sakamako ya fito za a iya tabbatarwa?
Eh, tabbas an samu yawan masu jefa ƙuri'a ƙwarai da gaske ma fiye da karon farko. A sai dai babban abin da ke barazana ga wannan zaɓen bai fi wato sayan kuri'a ba. Don gaskiya kayayyakin da ake raba tun daga abin da ya kama a tantan ne har kuɗi ma yanzu yake an buɗe dama cewa tashin kuɗin da aka ce kowa ya ɗiba abin da yake so. An samu haka tsofaffin kuɗin nan ana rabawa, ana raba a tafi, ana yaba matasa kayan ƙwallo da takalma. Duk da abubuwan duk baka zato a yi amfani da su domin a jawo ra'ayin talaka.
Na'am.
Domin ya yi zaɓen da kila ba na yi nufa, duk gaskiya an gabatar da ire-iren wayannan.
To a can baya na ga an riƙa zargin cewa ai gwamnati ta APC za ta amfani da ƙarfi ko ƙarfin iko ko a tarayya ma ko kuma a jiha, duk da yake shugaban Muhammadu Buhari ya riƙa ba da tabbacin cewa gwamnatin APC, jam'iyyar APC ba za ta katsalanda ba domin dai 'yan takaranta su ci nasara. Amma mun samu labarin kamar tun a jiya ne ko shekaran jiya cewa wasu 'yan siyasa suna yawo da jami'an tsaro suna tursasawa abokan hamayyarsu. Ya lamarin yake yanzu?
Eh, to gaskiya akwai wannan alamomin wannan, saboda ma hanya da muna zuwa da yake cikin dare muka isa cikin garin Zurun. Da muka ratsa cikin dare mun iso wani gari da ake ce ma Marafa. Mun ga inda ake fitowa da tura ne ana kai su wani ofis ana ta ƙorawa, kuma mun ga mutane tuli da yake da mun dare kuma wani akwai barazanar tsaro, sai ba mu tsaya ba muna da Allah Allah mu isa cikin garin Zuru. Sannan a gaskiya ga dukkan alama sojoji gaskiya duk sun baje a cikin gari da kuma duk inda ake zato an tura sojoji ƙwarai a wannan ɓangaren na Kebbi. To da abin da mu gane ba shin da niyyar tsaro ne ko da niyyar tusasawa ne shine ba mu gane ba. Amma gaskiya ka in don
To ga wani ɗan jihar Kebbi zai maka tambaya.
Haji Umar, mun san akwai matsalar tsaro yankin da kake aiki yanzu a yankin Zuru ɗin nan, musamman wadda ƙaramar hukumar Danko Wasagu.
Shaibu Mungadi.
Kana da labarin cewa wannan matsalar tsaro ko ta hana a yi zaɓe wasu wurare ko a'a, ko ina an samu an yi zaɓen lami lafiya?
Eh, to ainihin wuraren da suka rige suka taso din, akwai wasu wurare da aka suka ɗan koma kan kwaɗo ke an yi zaɓe a wurin, kamar da shi wani ke mana bayani cikin shugabannin abin nan ƙaramar hukumar. Amma dai wacce rayuwa da aka kawo a nan cikin garin Riba dukkan su an ba su dama, an tsara musu, kuma duk sun yi zaɓe a nan cikin garin Riba da waje.
To madalla, to malamai kun ji gashi.
A yanzu nake samun wani rahoto.
To Malam Nasiru Gwangwaro ya samu wani abu da dumi-dumi. Me ne?
To a jihar Legas an ɗage kaɗa ƙuri'a a wasu akwatuna guda 10.
Eh.
Akwai wani waje da ake cewa Lekki.
Eh.
To a wannan wajen wai an ɗage kaɗa ƙuri'a saboda su jami'an zaɓen suna jin tsoron akwai abin da ya samu da ya faru da su lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa. A wannan lokacin da suka shiga cikin wata estate, wata garden estate,
Na'am.
sai kamar aka yi garkuwa da su a ciki.
Na'am.
To yau da suka je wajen zaɓen gwamna da na 'yan majalisa, sai suka zauna a bakin wannan rukunin gidajen. To zama da suka yi a bakin rukunin gidajen, su kuma mutanen rukunin gidajen sai suka ƙi yadda su fito su kaɗa ƙuri'a, wai suna jin tsoron suka fito waje kaɗa ƙuri'a za a samu 'yan daba siyasa su zo su far musu.
Eh. Anguwar.
To wannan kikikakar da aka samu ya sa yanzu dai hukumar zaɓe ta sanar da ɗage zaɓe a waɗannan akwatunan guda 10.
To abin da yake da muhimmanci a sani kuma shine kamar yadda hukumar zaɓe ta yi bayani a baya, don an samu matsala a wasu rumfunan zaɓe misali 10 daga cikin misali a ce 100 ko 200, idan har aka gama zaɓe aka ga cewa ko da an dawo an sake zaɓe a mazaɓin, ko da in aka samu rata tsakanin 'yan takara, ratar ta kai matsayin da ko da an ba mai bin wanda ya zo na biyu duka ƙuri'un waɗannan rumfunan ne ba zai cimma na farko ba, ba sai an sake zaɓe ba. Amma idan ya zama ana kusan kan kan kan, to dole sai a ce sai an sake zaɓe a yawanci a wannan rumfuna kenan ko yawa.
Ƙwarai kuwa haka, ƙwarai kuwa.
To Sha'ibu Gaji, na ga dai ka na ta buga waya, wa ka lalubo mana kuma?
Eh, wato ina ta ƙoƙari ne in je jihar nan taku ta Katsina domin tana cikin bukkar rikici a sha'anin siyasar nan,
Na'am.
musamman ganin cewa suna fama da matsalar tsaro kuma gashi rikicin siyasa. Saboda haka na sami yanzu ga wakilinmu Ibrahim Dutsen ma wanda zai ba mu rahoton abin da ke faruwa daga Katsina.
To Ibrahim Inusa Abdullahi Dutsen ma, me ake ciki kawo yanzu?
Na'am.
Farko dai mun samu labarin cewa komai an fara a abin san barka, amma in ban da kamar rahotanni daga wasu yankuna da ke da iyaka da jihar Zamfara kamar karamar hukumar Batsari. Me ake ciki yanzu?
Na'am. Na'am, to gaskiya kamar yadda dai aka yi ta fatan cewa za a iya kasance cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah hakan ya gudana domin a duk inda muka zagaya, na zagaya kusan a ce a ƙananan hukumomi 11 da ke a tsakiyar jihar Katsina. To kuma duk a wuraren gaskiya al'amura suna tafiya yadda ya kamata in banda kamar ƙaramar hukumar Batsari, wanda ma har akwai wani ɗaya daga cikin mahara da aka samu nasarar hallakawa a wurin.
Wato sun kawo hari ne a wata rumfar zaɓe?
Bayan Eh, to shine sai wato dubban ta fita shi kuma ya yi karansa.
To, kuna da labarin abin da ke faruwa a ƙananan hukumomi kuma da ke iyaka da misali jihar Kaduna kamar wajen su Sabuwa da Ɗandume, Inda mun san sun shafi dajin Birnin Gwari, yanki ne mai rukunin daji kuma da aka daɗe ana fama da 'yan ta'adda.
To bayan kuma Eh, gaskiya abinda ma zai baka sha'awa a cikin wato a tafiyar da harkokin zaɓen na bana shine kamar ƙaramar hukumar Dutsen Ma da kuma Ɗan Musa da wasu wani ɓangare na Safana inda ke da ƙalubalen tsaro.
Masu iyaka da Zamfara.
Za su iya kawo. Masu iyaka da Zamfara. Wanda ake tsammanin mahara za su iya kawo hari, to runhunan ne sai aka ɗauko su, sai aka kawo su wani gari da ake ce ma wato Turare. Turare ga ta nan in ka bi Dutsen Ma da kilomita 17.
Bakin babban hanya.
Bakin babban hanya inda mazaunin dindindin na jami'ar gwamnatin tarayya yake yanzu haka. To a nan wurin sai aka haɗa kusan runhuna na garuruwa kusan 11 ko abin da ya fi haka. Ciki akwai Kurecin Giye, Kurecin Fulani, Kurecin Dutse da Aidon Gado, Aidon Mangwaro da dai sauran wurare wanda suke da makwabtaka na su Dogon Ruwa da sauransu. Da aka maido su nan firamare ta Makera Turare na aka maido su su gudanar da zaɓukan su, kuma alhamdulillah komai ya tafiya daidai.
To wasu jihohi an ba da labarin masu kada ƙuri'a sun sha taliya, sun sha atamfofi da shaddoji. Ya nan Katsina fa?
To nan Katsina inda zagaya dai gaskiya ban ga ana raba wannan kayayyaki ba, a sai dai a rahotannin da muka samu da abokan mai 'yan jarida a wasu sassa an ce an rarraba kuɗaɗe da kuma wasu kuma suna da hada kayan abincin ma aka rarraba, amma dai inda zagaya ban ga an yi wannan ba.
To madalla.
Wato Ibrahim, sai gashi kana mana bayanin cewa an ɗauko wasu rumfuna an canza musu matsuguni inda aka yi zaɓe, ba inda a can asali aka san aka shata ba. Wannan tabbas zai sa dole sai an jigila ta jirga-jirgen masu waɗanda za su yi zaɓe. To abinda zai ba mu mamaki ko aya tambaya shine, waye zai ɗauki nauyin jigilar jirga-jirgen mutanen da za su yi zaɓe a wannan sabon wurin da aka yi na zaɓe? Shin gwamnati za ta yi ne ko ko a'a su masu jefa ƙuri'an ne za a bari kowa ya kai kan shi, ko ko a'a 'yan siyasa ne zai zo kowa ya san nashi ya je ya ɗauko? Ya aka yi wannan al'amarin?
To tambayi da nake ba wato wasu daga cikin direbobin da suka tuko motocin kenan, da yake an yi amfani da irin motocin an kabata na ɗaukar wake ko kuma wato irin motocin nan bus Toyota wanda ake ce ma Zafa. To da akwai direban nan mai suna Umar Sani, na tambaye shi yake ce mani su dai an buƙaci su zo su ɗauki waɗannan mutane su kawo su wurin, amma ba su ba san wanda ya ainihin asasa yin ba sani gwamnati za ta biya muku wani ne ya ɗauki nauyin su koko kawai dai an ce su zo su kai su ne, ga kuma kuɗaɗen kuɗin da a biya su in sun kai su sun maido.
To Ibrahim, yaya kuma labarin yankin Daura, wato mazaɓar shugaban Muhammadu Buhari?
To yankin Daura ko ya tafiya daidai, kasan da yake ita yankin Daura Allah ya tsare babu wannan ƙalubale na.
Amma jama'a sun fito da yawa a zaɓen kokwa?
Jama'a sun fito gaskiya, saboda in kuka kan zaɓen shugaban kasa ko shi ma ne jama'a sun fito, amma ana ganin cewa kamar wannan karin ma zaɓen jama'a sun fi fitowa sosai. Kuma in ka ɗauki ƙananan hukumomi irin su wanda suke yankin Daura suke amma dai suna kusa da Katsina, irin su Mashi, Mani, Kankiya, Ingawa da Kusada. Nan wurin na da yake na je Kankiya, to al'amuran gaskiya suna tafiya da ya kamata, kuma jama'a sun fito sosai domin kaɗa ƙuri'a. Kuma abin da zai baka ma sha'awa shine yanayin yadda su mutanen suka fahimci cewa tsarin zaman lafiya da kwanciyar hankali shine kamata a tabbaka yayin gudanar da zaɓen. Shi sanya duk wanda suka kasance a bisa layi, kuma tun wajen ƙarfe 8, 8:30 haka aka fara tantance mutanen da suke jefa ƙuri'a. A wasu wuraren ma lokacin da yake dawowa har su ma gama kaɗa ƙuri'a su ana kirgawa ma wasu wuraren.
Ibrahim, a wasu jihohi an zargi jama'iyya mai ci da ƙarfa-ƙarfa domin tabbatar da cewa jama'a an tilasta su. Wasu ma an ce wasu jihohi an yi amfani da sarakuna da ma'aikatan gwamnati don su tursasawa jama'a su zaɓi wanda gwamnati ke so. Ya lamari yake a jihar Katsina?
To nan ma hakan yake, domin kuwa a satin da ya gabata jagoran yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar adawa ta PDP, Mustapha Muhammad Inuwa ya yi taro da manema labaru a ofishin yaƙi neman zaɓen su, inda ya zargi jam'iyyar APC da yin karfa-karfa ga masu riƙe da sarautu na gargajiya da kuma malaman makaranta da sauransu. Har aka nuna wani faifan bidiyo inda ake wato kanda ko kuma jan hankali, jan kunne ga ɗalibai su tabbatar da sun zaɓi ita jam'iyyar mai ci, wanda zargi ne wanda su 'yan adawa na PDP suka yi tare da nuna wannan hoton bidiyo. Baya ga wannan kuma an nuna wani hoton bidiyo na shugaban karamar hukumar Kankara, ana Fiza Kankara, da yana ainihin kashe daga ma'aikata na karamar hukumar da cewa lallai lallai ko dai su yi jam'iyyar APC ko kuma za su sanya jama'a su lura idan wanda bai yi wannan jam'iyya ba to lallai zai yi ta bakin aikin shi ko makamancin haka. Zargin da ita jam'iyyar adawa ta PDP ta riƙa yi kenan a dangane da baya ga wannan kuma a yau bayan da muka fita mun je Raɗa inda dan to shi dan takarar gwamna na jam'iyyar APC suka mura ɗaya kaɗa ƙuri'a shi. To kuma daga nan kuma sai muka ya yi jawabi da manema labaru inda yake fatan makan shi nasara. Sai kuma muka wuce da muka dangano da ita kanta dan marki da cikin karamar hukumar Kankara, wanda shi ma abokin takarar tashi wato Sanata Yakubu Lado Dan Marke shi ma ya yi wani zargin cewa akwai inda 'ya'yan jam'iyyar APC wai suka riƙa zuwa suna raba kuɗi da kuma neman su kwaci wato kayan zaɓe da makamancin wannan. Amma na tambaye shi cewa to wani mataki suka ɗauka, sai ya shaida man cewa sun ɗauki matakin da jami'an tsaro domin ɗaukar matakin da ya dace.
To madalla Ibrahim Inusa, Ibrahim Abdullahi Inusa Dutsen ma, mun gode. Masu sauraro da kallon shirin na musamman da muke kawo muku kan zaɓen gwamnoni na shekara ta 2023, za mu ɗan dakata mu leƙa ɗakin tallace-tallace sannan mu dawo mu ci gaba.